Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 27. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna. Littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhu, tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Raihana ta dawo gida, inda ta ci kuka da ƙyar ta iya controlling kanta ta miƙa wa Ummu takardar hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Ummu ke maimaitawa. Sai ta daga takardar tana sake karantawa, amma wannan karan a bayyane. Ni Ammar Mu'azzam na saki mata ta Raihana Abubakar saki biyu ba tare da ta yi min laifin komai ba. Hasali ma ni ne mai laifin kuma ni na zalunce ta. Ina mata fatan samun miji na gari tamkar ita. A nan ne muka tsaya, masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin inda wannan labari ya dosa. Numfasawa Ummu ta yi bayan ta kai zuciyarta nesa da ƙyar. Baki cancanci ki kuka ba Raihana, tunda Allah ya sanya baki kika zalunce shi ba. Shi ɗin da ya zalunce ki ya jira sakamako. Allah ai baya barci, yana madakata, yana jiran mu. Bari abban naku ya shigo. Haka Ummu ta dinga kwantar mata da hankali. Ganin har 10 ta kusa abban bai shigo ba, ya sa Ummu ta sanya ta ta yi wanka nan cikin ɗakinta, ta kuma ba ta kayan barci ta saka, sannan ta tasa ta a gaba da abinci ta ce sai ta ci. Kallonta take cike da tausayi, sai a sannan ta lura da ramar da Raihana ta yi. Tun asali zurfin ciki ne da Raihana na masifa tun suna yara. Kusan tun kafin ta dawo hannunta ta sha jin yadda umminta kan rufe ta da faɗa kan shegen zurfin cikinta. Don a haka a yanzu ta rage kaso 80 cikin 100, sanadiyar ma da ya sanya cutar idanta ta yi tsanani da ya kai ta da sanya glass kenan har yanzu. Ƙin faɗan abin da ke damunta da wuri. Duk wanda ya kalle ki Raihana, ko Ammar bai faɗa ba, ya san yana zaluntar ki, cewar Ummun cikin zuciyarta. Bayan ta gama ta sanya ta ta kwanta ta ce kuma kada ta soma sanya wani abu cikin ranta, bacci take so ta yi sosai. Rashin dawowar abban da wuri ya sanya bata tada masa maganar ba, ta barwa washe gari. Cikin daren kasa bacci ta yi, amma bata kwanan zaunen banza ba. Sallah ta yi mai yawa har sai ta dinga jin gajiya sosai cikin jikinta. To a wani ɓangaren kuma, hakika na ji daɗi ƙwarai da ya zamanto ba ke kika zalunci Ammar ba, saboda girma da nauyin haƙƙi irin na aure, wanda duk wanda ya kuskura ya zalunci ɗan uwansa to fa yawanci tun a duniya Allah yake sakayya. Haƙƙin aure na da saurin bibiyar mutum tun a duniya kafin a je ga lahira. Na bincika kuma na tabbatar da cewa baki da laifi ko guda daga bakinsa. To alhamdulillah, ina so ki saka a ranki cewa haka Allah ya tsara miki. Mutum bai isa ya guje wa ƙaddararsa ba. Ba na so ki sa wa ranki damuwa. Ki nufi Ubangiji da dukkan buƙatunki. Na tabbatar da cewa insha Allah ba za ki taɓa wofinta ba. Allah ya miki albarka, cewar Abba Yusuf kenan yana duban Raihana da ke durƙushe gabansa. Kanta na duban ƙasa cikin hawaye. Amin Abba, insha Allah zan yi amfani da nasiharka. Na gode Abba, Allah ya ƙara girma. Amin, ya amsa mata. Tashi ki je abinki, kin ji? Ya sake mata magana. Ta miƙe a sanyaye. Ummu ta kalle ta cike da tausayi. Idan kin yi wanka, breakfast ɗinki na kicin. To, ta amsa tana ficewa daga ɓangaren abban. A bakin ƙofa suka yi kicibis da shi wanda saura kaɗan su ci karo lokacin da take share ƙwallon idanta. To a wani ɓangaren kuma, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya furta da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi. Wannan ne karon farko da ta sanya shi a idanunta tun bayan da suka dawo Najeriya gaba ɗaya. Sanye yake da yadin maza tishu fariƙal wanda aka yi wa ɗinkin dogon wando da riga iya gwiwa mai gajeren hannu. Ya yi kyau ya sake haske, jikinsa babu abin da ke fitarwa sai da daɗin ƙamshinsa. Sumarsa ta sake kyau da yawa, sai walƙiya take alamar hutu da jin daɗi. Yana ɗauke da Islaha a kafaɗarsa wadda take kallon bayansa tana ta zuba masa surutu. Daga nesa sai ka yi tsammanin bacci take bisa kafaɗar tasa. Wani haushi ya ƙule ta, ita yake wa ta awizi ko me, sai kawai ta kaiwaye su ta shige ciki. Yana dire ta tegun Abba da gudu, ta tare shi, ya ƙarasa gaban iyayen nasa fuskarsa ƙunshe da murmushi. Su ma murmushin suke Cike da ƙaunar ɗan nasu da jikarsu, suna sauraron shirman surutunta. Cikin girmamawa ya gaida su, suka amsa tare da tambayar Rumana. Tana tafa ma, na bar ta gida tana ƙarasa wani ayyuka ne. Da ta kammala ɗin nan za ta zo. Masha Allah, hala sun yi waya da ‘yar uwar tata ne Raihana. Sai ya kaɗa kai. A gaskiya, Abba, ban sani ba ko sun yi. Oke, na ɗauka ta sanar da ita mutuwar auren nata ne. Abu ya faɗa yana ɓarewa Islaha ayaba wadda ya ci ya rage yana miƙa mata. Cikin rashin fahimta ya ɗago ya dubi Abban. Jin ya yi shiru bai ce komai ba, ya sanya Ummu ta yi zaton bai ji abin da Abban ya ce ba, don haka ta ɗora bayani. Jiya bayan isha'i sai ga ta da mummunan labari, kuma da kansa yake faɗin babu abin da ta yi masa sai shi ma da ya zalunce ta. Shiru ya sake yi, kana daga bisani ya ce, Allah ya kyauta ya rufe asiri. Ban sani ba kam banda yanzu. Sai ya saurin sako zancen kamfaninsa da ake ta aikinsa a yanzu. Ganin hirar tasu ta kasuwanci ce ya sa Ummu miƙewa. Islaha sarkin son yawo ta yi saurin tashi daga gun Abba ta yo gunta. Dungure mata kai Ummu ta yi. Ka jin da ja'irar yarinya. Tun ɗazun aiki na kika yi, sai yanzu da kika ga na tashi, to ni kan ba zan ɗauki kishiya ba. Mu je ki taka da ƙafafunki. Ƙememe ta ƙi kuwa, dole Ummu ta ɗaga ta. Dariya su Abban suka yi musu don sun saba da ganin diramar su. Toilet ta shiga ta wanka, sannan ta fito ta saka wata doguwar riga da Ummun ta bata. Kicin ta shiga ta ɗauki abincin nata, sannan ta koma ɗakin Ummu. Ba laifi ta samu kam ta ci albarkacin maganganun da Abba ya mata. Ba ƙaramin kwantar mata da hankali suka yi ba. Tabbas babu shakka ba ƙaramin dace ta yi da uba ba na gari. Nagartaccen uba irin Abba Yusuf ɗin. Ummun na gama wankewa Islaha jikinta da ta ɓata da yogurt a bakin famfo, Rumana ta yi sallama ta shigo. Kallo ɗaya zaka mata ka gane tana cikin kwanciyar hankali da dacen gidan aure. Sannu, sai yanzu? Wallahi Ummu, sauri nake ta yi na zo na gaida ku don gidan Sisi na ma zan wuce. Auto, daina saurin, ita ma tana ciki. Tana ma ɗaki na. Ummu ta faɗa tana ɗaukar Islaha tare da rigarta da ta ɗaure mata. Wayyo, ai bata gaya min yau za ta zo ba ita ma. Kin ga da tunan mun yi saɓani kenan. Ta faɗa tana shiga ciki da gudu-gudu, sauri-sauri. Kallo ɗaya ta mata, jikinta ya bata ba lafiya Sisin nata take ba. Ita ɗin ma haɗa idanta suka yi sai ya haifar mata da rauni. Duk yadda ta so danne damuwarta ta gaza hakan har suka kai ga zubowa. Jakarta ta saki wadda take mahaɗi da les ɗin jikinta, ta ƙaraso inda Rehanan take. Hannuwanta ta kama ita ma, muryar tana rawa tana tambayar ta me ke faruwa. Kuka ta yi sosai bisa kafaɗar Sisin nata. A hankali ta dinga ware mata zare da abawa don ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Tashin hankali Rumanan da ta shiga ba kaɗan ba. Idanunta sun rufe, bala'i take zabgawa kamar yanzu abin yake faruwa. Ta zagi Ammar, ta zagi Maisara, ta zago Anta Saudat, ta ma rasa da wanda za ta yi. Miƙewa ta ce gidan Hajjaji za ta. Ƙarshe Rihanan ce ta koma ban baki. Da ƙyar ta zauna sai ta saki kuka tana jin ciwon rayuwar da Rihana ta yi. Sai ya zama babu mai rarrashin wani tsakaninsu har sai da Ummu ta shigo ta musu faɗa ta ɗora da. Ke kuma da zaki lallashi sai kika zauna kuka haɗa kai baki ɗaya kuka zama ɗaya? Ban so kada na ƙara ganin hawayen ɗaya daga cikinku. Abin da ya faru ya riga ya faru. Allah ya sanya haka ne mafi alkhairi. Ta fice. Kira ya shigo wayar Rumana, ta janyo wayar a kasalance ta ɗaga. Hello yaya? Ta faɗa tana jan majina. Shiru ya daga can ɓangaren yana sauraren ta. Kuka kika yi ko? Rayyan ɗin ya tambaye ta. Sai zuciyarta ta sake karyewa. Muryarta ta soma rawa. It's okay, ya isa. Shi yasa na kira ki na ja miki kunni. Ashe ma na yi latti ko? To bana son koke-koken, kin gane? Kai ta gyaɗa tamkar tana gaban shi. Insha Allah yaya. Okay, take care. To yaya, daga haka suka ajiye wayar baki ɗayansu. Cikin ɗakunan da ke falon ɗakin Rumana ta zage suka gyara shi tsaf yadda Rehana za ta ji daɗin zamanta. Babu abin da babu cikin ɗakin, komai ya zama neat. Har dare Rumana na gidan bata tafi ba. Sosai wunin da suka yi ya ɗebe mata kewa, ya sake saka ta sakewa tare da hana mata damuwa, musamman Islaha da take ta shirmanta da wasanni. Rehana na biye mata. Farin cikin yarinyar yana ninkuwa. Wuni ta yi a jikin Rehana ta ƙi kowa. Bayan sallar magariba Rayyan ya iso gidan don tafiya da su. Kicin kicin Rumana ta yi tana faɗi ƙasa-ƙasa don Ummu ta ji. Sisi kaɗai za mu bari a gida. Kawai mu tafi da ita don Allah. Sarai ya ji abin take faɗi ɗin, amma sai ya yi banza ya share.
Ummun ma bata ji ba sai da ta taho musu zuwa ƙofar waje. A lokacin Rayyan tuni har yayi gaba da Islaha. Dama ita Raihana ma bata ma fito daga ɗakin ba. Ummu, don Allah mu tafi da Raihana. Kin ga nan gidan babu kowa. Ina ga sai ta fi sakewa a can gurinmu. Kai Ummu ta kaɗa. Haba dai Rumana. Daga mutuwar auren jiya kawai sai yau ta fice? Abbanku ba zai bari ba. Kuma ni ma ina da buƙatar ɗiyata kusa da ni. Baya ga haka ma idda za ta fara ai, kin sani. A shagwaba ta ce, Ummu Sisi na fa ba zaman idda da za ta yi, bai ɗora mata idda ba. Wani iri Ummu ta ji zancen, sai ta sa ido tana duban Rumana jin zancen. Bambara kwai. Sai kuma lokacin Rumana ta ji nauyin zancen da ta faɗa. A kunyace ta yi gaba ta shiga motar da Rayyan ke ciki, yana ta faman doko mata hon. A sanyaye Ummun ta juya ta koma cikin gidan. Kai tsaye ɗakin Rehana ta nufa, akan abin sallah ta tadda ta tana lazumi, saboda tana fashin sallah ne, babu damar yin sallah. Shigowar Ummu ya sanya ta yunƙurin tashi, sai ta yi saurin dakatar da ita. Yi zamanki, magana dama na zo mi. Tom ta faɗa tana komawa ta zauna. Da gaske ne Ammar bai ɗora miki idda ba? Sun kuyar da kanta ta yi ƙasa saboda yadda maganar ta yi mata bazata. Kunya ce ke ɗawainiya da ita. Ummun ta fuskanci hakan, don haka ta ce da ita, daga kanki mi magana Rihana, kada ki cuci kanki, ki zaman iddar da bai waje ba a kanki ba. Ni mamarki ce da bai cancanci ki ɓoye min komai ba. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta bayan wasu daƙiƙu ta ce, eh, bai ɗora min ba. Shiru kawai Ummun ta tana tunanin wani irin zama ne haka Rihana ta yi. Wace iriyar cutarwa aka yi mata tsawon zaman su? Wani irin haƙuri da zarfin ciki take da shi? Ikon Allah shine kawai abin da Ummu ke iya faɗa tana jijjiga kai. Kana daga bisani ta miƙe ta fice. Ajiyar zuciya Rehana ta sake. Ta san babu wanda ya yi wannan katobar sai Rumana. Da fara zancen da ya je kunnen Aminta na mutuwar aure, faɗa ta dinga yi har da shirinta na zuwa ta tarar da Rehana har Kano. Sai da Abba ya zauna ya fayyace mata abin da suka sani, sannan jikinta ya kuma yin laƙwas. Bata sake cewa komai ba face Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. To a wani ɓangaren kuma, cikin sati guda ta samu kwanciyar hankali wanda bata taɓa tsammanin zai yiwu ta same ta haka da sauri ba. Ranar ta cika kwana 7, ranar ta koma bakin aikinta. Yadda ta zaci abubuwa sai suka dinga zuwa mata da sauƙi, wanda hakan ya sake kwantar mata da hankali. Babu abin da ta nema ta rasa. Dawowarta kenan daga makaranta. Wanka kawai ta yi ta ci abinci, tana falo tana hutawa, ita da mai aikin Ummu Lantana suna taɓa hira. Ta ji sallama. Babu ko shakka muryar Fatima take ji. Tsaye ta miƙe ta amsa sallamar tare da cewa a ƙaraso ciki. Fatima ce a gaba, sai Anti Saudat da Anti Sabira. Ta ƙarasa a hankali ta musu sannu da zuwa tare da amshe bebin Anti Sauda da ke hannun Fatima, wanda bata samu ganinsa ba sai yau. Ta musu masauki cikin falon, ta saka Lantana ta kawo musu lemu da ruwa, sai meat pie da ta yi musu jiya da dambun naman kaza. Dukkansu babu wanda ta iya cin komai. Daga gaisuwa ma shiru ne ya ratsa falon. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskar su ka karanci alhini ƙarara, sai dai babu abin da ta ce. Da ta ga shirin ya ƙi katsewa ne, ta sake cewa karo na biyu, yaya Hajjaji take? Fatima, tunda abin nan ya faru Hajjaju jikinta ya ƙi daɗi Rayana. Kwana 6 nan da kika ji shiru, duka hankalin mu a tashe yake. Hajjaji na kwance a asibiti sai ji aka sallamo mu. Dan Allah Raihana ki yi haƙuri ki yafe mana. Sanda Ammar ya sanar da Hajiya washe gari ya sake ki, ina gida na zarto daga asibiti da na kai Musaddiq allura. Ni na fara zagin ki ina cewa gwara da ya rabu da juya. Hajiya na mun magana amma ido na ya rufe haka. Fatima na gefe tana kuka bata ce komai ba sai da Ammar ɗin ya fita. Bayan Hajiya ta masa umarnin ya dawo da ke, ya ba ta haƙuri kan ba zai iya dawo da ke ba. Ni kuma ina sake ziga shi cewa sai da ya fita ne Fatima take gaya mana komai. A nan ciwon Hajiya ya tashi. Ammar ya cuce mu, ya ɓata mana zuri'a. Yanzu haka ba mu san ma ina yake ba. Ta ƙarashe maganar tana sakin kuka. Fatima da Sabira na sharar ƙwalla. Sabira ce ta buɗe baki tana faɗin,
Don Allah ki yi haƙuri Raihana. Hakika babu shakka an cutar da ke, kuma ke ɗin ‘'yar halacci da kika gaza fallasa wa ɗan uwanmu asiri. Tabbas ba shi kaɗai kika rufa wa asiri ba, har da mu kanmu kin rufa mana kuma kin mana gata. Allah Ubangiji ya miki sakayya da alkhairi, ya haɗa ki da dukkan wani alkhairi na rayuwa.
Ƙwallar ita ma take sharewa saboda tsabar tausayinsu.
Haƙiƙa babu wani wanda zai so ya ga wani ɗan musulmi cikin irin wannan harkar ransa ya masa daɗi. Bare a ce ɗan uwanka na jini ne yake yi. Babu abin da aka yi min dama. Ni tsakanina da ku sai fatan alkhairi. Kun nuna min so da ƙauna. Abin da ya shiga tsakanina da Anta Sauda kuwa na san ajizanci ne irin na ɗan adam. Amma kuwa iya zaman mu da shi banda wannan abun bai taɓa takuran ko muzanta ni ba. Addu'a za mu ta yi Ubangiji Allah ya sa ƙarshen abin ne ya zo. Allah ya tsare musulmi baki ɗaya. Amin ya Allah, mun gode Rehana. Allah ya miki sauyi mafi alkhairi. Da za su tafi ta ba su saƙon gaisuwa gun Hajjaju, ta kuma ce za ta kira layin Fatima sai su gaisa. Sai kuma ta harari Fatima. Ko da yake babu ruwa na ma da ke, tunda kika karya alƙawarin da kika yi min. Murmushi ta yi. Anti, ba zan iya zuba kunnuwa na ba, na ji ana zagin ki, bayan ke ce kike da gaskiya. Ke kika yi sadaukarwa tare da rufin asiri ga ɗan uwanmu. Gara da ta faɗi ɗin, ai kin ga ko addu'a ma zage damtse da yi masa, cewar Sabira. Har ƙofar gida ta rako su, suka ce ta gaida Ummu tunda ba su same ta ba. Ta je gadon ƙaya gidan su Rumana duba jikin Ummun Rumana da ba ta jin daɗi. Cikin watanni 3 komai ya wuce tamkar ma ba a yi ba. Suna waya da Fatima akai akai suna gaisawa har ma da Hajjaju. Haka nan Anti Sauda da Sabira ma na kiranta lokaci-lokaci. Sai dai babu wanda ya taɓa yi mata zancen Ammar kamar yadda ita ma bata taɓa tambayarsu ba. Sosai take rayuwarta a sake. Ta je makaranta ta dawo. Idan ta dawo kuwa ba ta sake fita sai da wani babban dalili. Rumana kam ta yi ciwon baki har ta gaji don babu yadda bata ta zo ta ko kwana 2 ba ne, amma sam ta ƙiya. Ko Islaha sai dai ta tura a ɗauko ta idan babanta ya ga dama ya yarda. Rayyan kuwa so 2 ta gan shi cikin watanni 3 saboda ba zama take gidan ba. Lokacin da zai zo gidan su Ummu wani lokacin ta fice makaranta. Idan da daddare ne tana ɗaki tana karance-karancenta na al'ada. Zuwa lokacin tamkar jarrabi sai ga maneman aure sun fara mata ca. Idan tana ganin ƙimarka ta rangaɗa maka ƙarya ta ce ita ɗin matar aure ce. Idan ka fiye naci kuma taimaka fata-fata. San bata yarda su biyo ta ko da hanyar unguwarsu ba ne, balle a kai ga gidansu. Ko kaɗan ba ta jin sha'awar yin aure daidai da misƙala zarratin. Jarabawa kawai take jira zuwa yanzu ɗalibansu su kammala ta ɗage zuwa Maiduguri ta ba wa Kano iska. Abin da nake jan hankalin masu sauraro da shi shine ku kula, Rehana da Rumana kowace na da nagartaccen halayen kyawawa. Kowace na son ‘yar uwarta tsakani da Allah, kowace na son farin cikin ‘yar uwarta. Ko da kuna ganin kuskure ko ba daidan ɗaya daga cikinsu ba, to ku ɗauke su a ‘yan adam ajizai kamar kowa. Har yau babu wadda ta yi wani abu da niyya ko nufin cutar da ‘yar uwarta da gangan. To masu sauraro, don jin ya wannan lamarin nasu zai ci gaba da kasancewa, sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.